Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin littafin Aure Uku. A yanzu idan Allah ya yarda za mu tashi ne a kashi na uku. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Ta juya za ta tafi kenan ta tsinci muryarsa yana faɗin, "Dama me zan yi da Belgium second hand? Kina tunanin ba mu san aurenki uku ba har da yara uku? Duk kuɗin babanki da sanayyarsa a ƙasa da ƙetare ya kasa zaunar da ke. Ko kina tunanin ba mu san raba matan manyan ƙasar nan jikinki ne ya hana ki zama guri ɗaya ba?" Rike Faki da ke ƙoƙarin yin gurin Kebi ya yi gamgam ya ce, "No Faki, no, wannan maganar ba wadda za ka shiga ba ce." Damƙe hannun Faki ya yi kamar zai kai wa wani naushi, yana mai ciza haƙoransa. Ya san da fushinsa, don tabbas idan ya je gurin zai zubar wa da Dr. Jabir haƙora. Juyawa Umaima ta yi a lokacin da maganar Dr. Jabir ta dakan mata zuciya daidai saitin da yake mata ciwo. Tare tana jin rumors ana cewa tana raba matan masu kuɗi irin su jikinta shi yake hana ta aure, amma bata taɓa samun wanda ya faɗa mata kan fuskarta ba. Ba wai abun baya damunta ba ne, yana damunta, musamman yadda jita-jita ke ci gaba da yaɗuwa a kanta. Shin wai ita ta ɗora wa kanta ƙaddarar da Allah ya jarabce ta da? Ɗan ƙaramin murmushi ta yi ta ce, "Za ka ga ƙarfin connection. Ba ka ci kuɗin babana bai zaunar da ni gidan aure ba? Za ka ga yadda kuɗin babana zai ɗaure ka for defamation of character, tunda baka taɓa ganin lokacin da na bawa kowace mace jikina ba kamar yadda ka faɗa. I'm gonna show you what money can do here, Jabir, if you'll excuse me." Juyawa ta yi tana mai jin wata ƙwalla na zubo mata wadda ta yi saurin gogewa. A lokaci guda kuma idanunta suka sauka kan Faki wanda ke tsaye yana kallon abin da ke faruwa, ransa a matuƙar ɓace, kar ma a ce da ya lura da ƙwallar cikin idanunta. Ɗauke idanunta ta yi daga nashi ta nufi cabin ɗinta don shirin aikin da za ta yi. Gama shirin ta ke da wuya ta juya za ta fito ta ga an buɗe ƙofar. Ɗagowa ta yi, idanunta ne suka sauka cikin nasa. Cire idanunta ta yi cikin nasa tana mai kashe wayanta. Muryarsa ta tsinta a yayin da yake faɗin, "Za ki iya yin aikin a haka?" Wata irin ƙaramar dariya ta yi ta ɗago da idanunta ta kalle sa. "First, this is my personal cabin, dan na tabbata a sama kafin ka shigo kaga an sa Dr. Blamas cabin. Na san at least ka iya karatu zuwa nan. Secondly, we are not that close, beside ban san ka ba. Ina so ka riƙe wannan alaƙar ta supervisor da ɗalibi ita ce tsakanina da kai. Dan na ga alama kana son wuce gona da iri, ka san limit ɗinka. Thirdly, ina son ka sani I don't mix duk wani abu da ya shafi aikina da wani abu duk girmansa, so don't mistake what happened as my weakness. Now get out." Gyara tsayuwarsa yayi yana mai folding hannunsa a ƙirji cikin blue kayan likitoci. A ɓangare ɗaya kuma yana mai mata wani irin kallo mai kashe jiki. Kofi ɗin da ya kawo mata ya ajiye kan tebul ɗinta, har lokacin idanunsa na kan idanunta kafin ya ce, "Cold coffee ne, don na san ba lallai kin karya ba. A lokutan da kika ware na aiki da za a yi, kin ci minti 10 a waje. Komai ya yi ready, ke ake jira. So take the coffee, and ina son ki sani ko auren ki 10 a duniya da yara kimanin faɗin duniya, akwai wanda hakan bai dame sa ba duk da wani abu da za a faɗa a kanki." Juyawa ya fita a cabin ɗin. Bin ƙofar ta yi da kallo a yayin da ta ji cikin ta yi mata wani irin ƙugin yunwa. Daga cup ɗin kofi ta yi ta shanye tas, sannan ta ajiye, don ba ta son shiga operation ba ta ci komai ba. Amma tabbas za su yi magana, dole ta san gayan nan a inda ya dace, kuma ya dole ta san gayan nan, dole ta sa shi a inda ya dace da shi. Kamar kullum yau ma bayan ta yi sanitizing hannunta ta shiga operation room ɗin da hannunta a ware, tana tsoron kar wani infected abu ya taɓa. Dukkan team ɗinta sun hallara tare da IT student ɗinta guda uku. Bayan ta zama set ta koma kan mara lafiyan da bata ma san duniyar da take ciki ba. Ta ce, "Hours nawa aikin nan zai ɗauka, Dr. Fatima?" "One hours, doctor," Dr. Fatima Junior ɗin Umaima ta faɗa professionally. Timer ɗin da aka yi setting ta maida minti 40, wanda ya ba ma interns ɗinta mamaki, kar ma a ce Faki. Daga gefen Aisha Sharif ta yi murmushi a hankali ta ce, "I admired her, har na ji an ce she is the most fastest doctor here." Cike da ƙwarewa ta ce, "Za mu gama cikin 30 minutes, and kamar yadda kowa ya reading, it's not just hematoma but subdural hematoma, and the patient have 2% chance of living. So ya danganta da luck ɗinta, but we'll do our very best." A hankali ta fara neman large access to blood clot ɗin, wanda shine craniotomy, inda ta cire section na ƙashin da ke tare mata hanyar gudanar jini. Bayan ta kammala ta replacing section na ƙashin kafin ta rufe soft tissue ɗin ta hanyar amfani da sutures. Mai da hankalinta ta yi kan su Faki ta ce, "Warkewar mara lafiya Kuma za mu bar wa Allah ne, but the operation is done and it is a success, and since na undergoing craniotomy, warkewar za ta ɗauki lokaci, so yanzu za a kai patient in recovery room kafin a kai ta ICU. Once situation ɗinta is stable, she will be moved to the regular room har a sallame ta. Duk mai tambaya ya bi ni office, so na yi highlighting ɗinsa. Alamu sai wa sauran doctors ɗin da nurses ɗin kansu ɗauka daga inda ta tsaya kafin ta fita. Idanun Faki ne ya sauka kan timer wanda sai yanzu ma ya yi clicking 50 minutes. Faɗa yi da bakinsa. Murmushi Dr. Fatima ta yi ta ce, "She is the most fastest doctor da za ku gani a asibitin nan. Idan kuka mai da hankali za ku ƙaru da ita sosai." Kallonsa Kebi yayi bayan sun fita ya ce, "Mutumi na, zo mu je mu zanta mana." Babu musu ya bi shi, duk da yana son zuwa gurin Umaima da excuse ɗin yana da tambaya. Kallon Kebi yayi ba sun zauna ya ce, "Faki, ka san dai ni da kai mun wuce abokai, sai dai yan uwa ko? Ni da kai tare muka girma, mun damu da damuwar juna da duk wani abu da zai zama mana mai kyau. Kalli nan Faki, Samira yarinya ce mai kirki, duk da na san wani lokacin tana da rawar kai, amma na yarda da san da take maka, kuma za ka iya juya ta duk yadda kake so. Amma mutumina, kai kanka ka san maganar Dr. Umaima ba abu ne mai yiwuwa ba. Kai ka sani ko kowa ya amince, Nana ba za ta taɓa yarda ba. Kai babu ma wanda zai taɓa amince maka da maganar ta, kai ma ka sani. My guy, auren ta uku fa, har da yara uku. Ka san mene ya fito da ita daga gidan mijinta? Baka taɓa aure ba fa, ta yaya kake son duniya ta fara ɗaukar maganar nan? Bro, ni na fi tunanin ma har da attitude ɗinta ya fito da ita daga gidan mazaje, don tana jin babanta attajiri ne. I mean guy, she's rude with words. Na yarda rumors ɗin da ke yawo akan ta jita-jita ne, amma ka san gaskiyar ne? Na Allah Imam, ka sake wani tunanin, amma hanyar da ka ɗauko mana ba mai ɓullewa ba ce kwata-kwata. Ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa mana, ka ɗauke idonka kan matar nan. Idan kuma baka ji ba, ni da kaina zan je na sanar ma da Abbi abin da ke faruwa. In ya so ko asibiti ne mu canza, gwandafan mu da ke karfen nan da zafi-zafi." Shiru Faki ya yi yana kallon Kebi, wanda shi ma da idanun ya bisa yana son jin amsar Faki. Da ba shi Faki ya ce, "Kar ka damu." Murmushi ya masa, shi ma ya masa kafin ya tashi ya nufi ofis ɗin Umaima. Knocking ya har sau uku kafin ta ce ya shigo. Shiga ya bakinsa ɗauke da sallama. Kallo ɗaya ta masa ta mayar da kanta kan abin da take yi. Politely ya kalli kujerar da ke gefenta ya ce, "Zan iya zama, doctor?" Cire glasses ɗin idanunta ta yi ta ce, "Za ka iya zama idan ka tabbata ba shirme ya kawo ka ba." Zama ya kan kujerar ya ce, "Doctor, aikinki na yau was amazing, sai na ji kin sake burge ni ta ko'ina." Wani banzan kallo ta bashi kafin ta ce, "Kana da wata tambaya ne regarding it?" Gyara zaman sai ya ce, "Na zo ki duba ni ne doctor, bani da lafiya." Dafa ƙirjinsa ya daidai saitin zuciyarsa ya ce, "Nan gun ke min wani irin bugu muddin idan na saka idanuna akan mace ɗaya. Baki ɗaya tunani na tsayawa yake. Ita kaɗai nake gani, bana ganin kowace mace bayanta, sannan abin da ya wuce dangane da ita baya gabana, sannan baya tunanina, ita kaɗai ce ciki." Aje pen ɗin da ke hannunta ta yi ta ce, "Well, ka fi kowa sanin ni ba cardiologist bace, sannan ni ba therapist bace da zan zauna sauraron damuwarka. Ba wani abu da ya shafe ni a ciki, so please Imam Faki, idan kana son ci gaba da aiki ƙarƙashi na, ina so ka sani aiki shine abin da ya dame ni a cikin asibitin nan. So please, idan babu wani abu da zaka faɗa min da ya shafi aikin da ya haɗa ni da kai, zaka iya bani guri, ina aiki ne." Wani irin murmushi yayi ya ce, "Amma Dr. Bulama, abin da yake damuna ya shafe ki. Na san zaki ga magana ta kamar shirme, amma ina son ki sani wadda take hana min wannan walwalar sunanta Dr. Umaima Bulama. A kwana 2 da na yi da sanin ki, soyayyar ki ta shige ni, wadda ita ce ake kira da love at first sight. Ina son ki, sannan zuciyata ta ce na sanar da miki dan da zafi zafi ake dukan ƙarfe, sannan abu ya wuce shi ke kawo rabon wani." Cikin kwanaki ta san Faki na da ido a kanta, wanda take ɗauka kamar admiration ne, amma bata yi tunanin izzarsa ta kai har ya shigo cikin ofis ɗinta ba ya ce wai yana son ta. ‘Yar ƙaramar dariya ta yi ta ce, "Shekarar ka nawa?" Murmushin nan nasa da ya san yana ɗaukar hankalin 'yan mata yayi ya ce, "Shekara ta 29, amma a cikin shekarar tawa za a ɗauke wata ɗaya wanda na baki, ma'ana na girme ki da shekara ɗaya, tunda na san ke ma shekarun ki kenan. Sannan na san kin yi aure har sau uku, sannan a kowane aure kina da rabo, ma'ana kin yi wa ‘ya'yana yayi. Menene yafi wannan daɗi? Tun kafin na haihu yarana na da manyan su. Sannan ina son ki sani idan na aure ki, insha Allahu, in dai ta gurina ne, ba zan taɓa sakin ki ba da yardar Allah. Ni na yarda a ƙaddarar auren ki nawa ne na har abada. Ki rufe ni ko na rufe ki, wanda jikina yana bani sai mun ga jikokinmu." She was speechless. Lallai fuskansa sun yi girman da tashi ya rage musu. Lallai fuka-fukansa sun girman da tashi ya rage musu.
Ba ƙaramin tafarfasa ta tsinci ranta yana yi ba. Lalle Faki bai ga ɓangaren ta mara kyau ba, sannan ya raina ta irin rainin da babu wanda ya taɓa mata. Za ta yi magana ta ji wayar ta na ƙara. Director ne ke kiranta. Ɗagawa ta yi bakinta da sallama kafin ta ce, "Sir, I'm coming in a jiffy." Kashe wayan ta yi, ta tashi ta kalli Faki, ta nuna sa da wayar ta ce, "Maganar nan bata ƙare ba, I will look for you." Ta kai bakin ƙofa za ta fita ta tsinci muryarsa yana mai faɗin, "Shekara guda babu kwana biyu. A cikin shekara guda da zan yi a asibitin nan sai na sa miki soyayya ta. Idan kuma a shekarar baki fara sona ba ko da kaɗan ne, na yi alkawarin zan bar field ɗin nan na har abada. Zan canza career ta, na yi alkawari." Cije leɓenta ta yi na ƙasa ta sa kai ta fice a ofis ɗin yayin da ya yi wani irin murmushi yana mai jin santa ta ko'ina. Ya yi shirin da ba zai ja da baya ba. Da sallama ta shiga ofis ɗin, bata yi mamakin ganin Dr. Jabir ba dan ta fi tunanin abin da ya haɗa su ɗazu ne ya je kunnensa. Zama ta yi tana mai cewa, "Good day, sir." Murmushi dattijan yayi ya ce, "Dr. Bulama." Bayan sun gama gaisuwa ne ya ce, "Dr. Bulama, na san ke likita ce wadda ta san me take yi. Na yarda da ke da aikin ki. Duk da yadda kike yi appearing tough, na san deep zuciyarki akwai soft guri. Nan ga Jabir akan abin da ya faru ɗazu. Na san kina da dukkan wani right ɗin da zaki yi suing ɗinsa, amma ya zo takanas ya same ni akan na kira ki na baki haƙuri. Kin san shi harshe." Kallon Dr. Jabir ta yi wanda ya narai narai da ido ta ce, "Director, ni kawai ina son ya faɗa min lokacin da ya taɓa gani na ina rabawa mata jikina. Director is accusing me of something big fa, lesbianism fa. Yes, kuɗin babana bai sa na zauna gidan miji ba, sannan na yi aure sau uku, na haihu har sau uku, ba fa shine yake nufin Allah baya so na ba ko kaddara ta bata da kyau. Amma dan me wani mutum ɗan adam zai judging ɗina? Ina sane da duk kasafin da ake min a cikin asibitin nan. Eh, I'm arrogant, rude, I'm here because of my father, we are money ritualists, I am a lesbian, duk ina jifa. Jira kawai nake na samu mai fuskanta ta, wanda yau na samu. Sannan a shirye nake na nuna masa ƙarfin dukiyar da muke da ita. I'm sick and tired, sir. Na zo gurin nan from scratch, babu wanda ya san ta yaya na kawo gurin nan. I'm here with my blood, sweat and tears. Ina matsayina ne saboda dagewa. I wanted it from start saboda yadda na rasa mahaifiyata wa brain tumor, and na yi alkawarin ceton mutane da dama. Ba fa wai ni na bawa kaina talent ba, Allah ne. Ba ni na ce Allah ya bani fast hannu ba, shi ya bani dan ya san zai amfani al'umma. So me yasa Dr. Jabir ke da damuwa da hakan dan na fi tunanin this ne?" Dafa fuskar ta yi tana mai danna hawayen da ke son zubo mata. Baki ɗaya jikinsu ya yi sanyi, kar ma a ce Dr. Jabir. Tura kujerar da yake zaune ya tsuguna ƙasa yana mai faɗin, "Dr. Bulama, I was wrong. Na yarda har da baƙin ciki ma, don Allah ki yafe min." Kallonsa ta yi kafin ta tashi ta ce, "Forget about it," kafin ta fita a ofis ɗin. Wai ni kam Imamu, yaushe zaka kawo mana mata ne gidan nan? Mun gaji da wannan gafara sa ban ga ƙaho ba. Kaka dai geme geme kana shirin bawa 30. Amma kamar an maka kwari, ko budurwar arziki baka da ita. Muntari, ko ni kadai abin yake damu ne? Ga dai nan Usama matarsa ciki na biyu ne da ita, nan ga Intisar cikin fara gare ta, kanwar kama kenan. Idan kuma ba so yake na mutu ban ga jika na ba, ko kuwa baka da lafiyar mazantaka ne? Tari Faki ya fara saboda kwarewar da ya yi. Ummu mahaifiyarsa ce ta miƙa masa ruwan da ta zuba za ta sha, tana mai shafa masa baya. Tsaki Nana ta yi ta ce, "Ƙaryar soyayya kike nuna masa, Habiba. Idan da soyayya ki sa shi ya yi aure mana, ita ce ƙarshen ƙauna. Idan kuma ba magana da na faɗa ta rashin lafiyar mazantaka ba ce ko kuma liƙe-liƙe." Afan ne ya ja ajiye spoon ɗinsa ya tashi a gun yana mai jin takaicin Nana. Ai kamar jira take ta koma kansa tana cewa, "Yo ka ji min shegen yaro, don ina wa yayanka faɗa shine abin yi maka ciwo, to da ke ni. Kai ma ai ya ci a ce ka fara maganar aure shekara 21, kai da wannan mai ido a lokon." Haɗa rai Afnan ta yi ta ce, "Ni fa Nana, tunda na zo gurin nan ban miki magana ba, ke shikenan baki son a zauna lafiya, daga wannan sai wannan." Wani salati na tarabta ta kalli mahaifin nasu ta ce, "Muntari, kana ji ko? Dama ai an ce yarinya idan ta balaga ta fara nono da jini shikenan sai ta na ganin daidai take da kowa. Yanzu dan Allah Muntari, saboda tsabar ta'ada da kafirai da kuka ɗaura ma kanku shine ke hana ku killace 'ya'yanku. To wallahi muddin ni na haife ka kuma na isa da gidan nan da mutanen da ke cikin su, to dole a aurar da yaran nan uku, sun ishe ni. Ga rashin da'a, ga rashin kunya da rashin girmama na gaba da su wanda suka koyo gun uwarsu." Fu Afa ne ba gurin a yayin da Afnan ta ce, "Ai sai ki zo ki min auren tunda akan ki nake zaune a gidan nan. In dai fitina ne kin iya ta soko soko, ke ce ba ga Ummu ba, ba ga mu ba, menene muka tsare miki? Kuma ya Abbi kika haifa ba mu ba."
Tsawar da mahaifinta ya daka mata yayi daidai da kukan da Nana ta sa tana mai faɗin, "Ai shikenan Muntari, tsakanina da 'ya'yanka kuma sai duka. Kwana kaɗan ya rage su fara min duka. Dama wancan fikakkan yaron Affan mai zubin jijiya ya fi kowa haye min, sai kuma ita Afinan ɗin. Dan idan ban ƙarya ba har ban gaza ta ta kusa yi jiya." Duk da sanin halinta da Abi ya yi bai hana sa cewa da Afnan ta bata haƙuri ba. Sanin mahaifin nasu baya wasa da abin da ya shafi Nana yasa ta ce, "Ki yi haƙuri Nana, sannan ai Allah yana kallon mu. Kuma shaida ne ban bangaje ki ba, kika ce na kusa bangajen ki, amma ki je na yafe miki ladan haihuwar Abi da kika yi. Sannan ni ba sunana Afinan ba, ba kuma sunan Affan Affan ba. Idan baki iya ba ki ce Hassan da Usaina, tunda su na san ba za su miki wahala ba." Kafin ta ji wata masifar ta Nana ta bar dining area din. Kallanta ta mayar kan Imam tana mai bin sa da idanu a yayin da ya mai da hankalinsa yana mai cin abincinsa cikin nutsuwa. Cike da fitina ta ce, "Tuzuru, ba magana ne?" Still bai kula ta bai ɗauki cup ɗin Chapman ɗin da Ummu ta zuba masa ya shanye ya yi hamdala. Kafin ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Ummu, gaskiya sai an tara mata 1000 tukunna za a samu mace, an tara mata 1000 tukunna za a samu mace mai iya girkin ki. Gaskiya Abi ya iya zaɓe. Kalar hannunki kalar abincinki." Ai kamar ma Nana na jira ta ce, "In ji ubanka, ina daɗin a abincin nan, duk an cika kafu zabo. Duk da an san likita ya hana ni ci, dole sai an kashe ni. Kuma wallahi nan gani nan bari ka biwar kanka bari. A hakan kuma zaka ƙare kana santin abincin uwarka ba na matarka ba. Ai kuma ka shiga uku da ni yanzu tunda aurenka ya zungure ni, sai an yi zaka samu sauƙi na." Tashi Imam ya ce, "Ummu, Abi, sai da safen ku. Nana, ke kuma zan kaya miki wani magani uku safe uku rana uku dare uku." Har ya kai hanyar da za ta sada shi da ɓangaren sa ya ji yana jin ƙananan kuka da masifar Nana, wai ya kira ta taɓaɓɓiya. Dole ya sa Ummu tashi saboda ruwan ɗiban albarkan da Nana ke mata, wai ta haifa musu yara irin yaranta marasa kunya kafirai. Mahaifin Imam, Alhaji Muktar Faki, mutumin Faki ne da ke cikin Kaduna, da wani ɓangaren kuma mutanen Adamawa. A Adamawa ya tashi dan Adamawa ya tashi dan ya tarar da iyayensa, amma hakan bai hana sunansa na Faki tasiri ba. Su biyar iyayensa suka haifa, maza huɗu mace ɗaya, inda mazan biyu suka rasu ya rage saura su uku. Sai ya zamana shine babban gidan. Naval officer ne wanda yake da matsayin admiral. A wani zuwa da ya yi America, birnin New York, ya haɗu da Habiba wadda take half Nigerian half New Yorker. Mahaifinta ne ɗan Najeriya, mahaifiyarta kuma 'yar New York. Don haka yaren Hausa a bakinta kamar tana ƙasar. Kasancewar su a can ɗin bai hana su bin addini da hanya mai kyau ba. Su biyu ne gurin iyayensu, ita da yayanta Arifullah. A lokacin da Alhaji Muntari ya kawo maganar aurenta Najeriya gida, ba ƙaramin balli mahaifiyarsa Hajiya Hanne Nana ta tayar ba akan samsam bata yarda da ya aure kafira ba. Ƙarfin mijinta da kuma biyayyar da take masa ce ta sa wannan auren ya ɗauru, amma fa habaici duk inda ta zauna. Bayan rasuwar mijinta, wani ciwo da ta yi ta tattara ta koma gidan Alhaji Muktar. A lokacin Umma na da cikin Imam. Babu irin zagin da bata sha gurin Nana ba, duk da irin wahalar da ta sha da ita, duk da ita ma jinyar da take na cikin. Dan ma Intisar wadda Imamu ke bi tana dan kama mata. Irin mitar Nana da halayyarta a dole Ummu ta saba, tun tana sawa a ranta har ta saba, musamman da ta lura da babu abin da za ta yi ma Nana ta burge ta, don tun fil azal ta nuna mata ba ta son ta. A haka dai suka ci gaba da rayuwa har Allah ya azurta Ummu da 'yan biyu, Affan da Afnan. Duk da halin Nana, hakan bai hana ta jin jikokinta a ranta ba, kar ma a ce Imamu wanda ke jarabta wanda duk jarabar ta bai cika kula ta ba. Duk ranar kuwa da Abi ya dawo daga Abuja ya bani da ƙorafe-ƙorafe na an mata kaza an mata kaza, kullum a haka take. Ta yi nacin son ta sake ma Abba aure, amma abin ya ci tura, duk da yadda ta bi ta bi ta bi duk yadda ta bi ta bullo, dan shi baya da lokacin mata biyu. Ba ma wannan ba, shi yana son matarsa ita kaɗai kuma ta ishe sa. Haka zalika 'ya'ya biyar ɗin da ta haifa masa ya gode ma Allah, duk da Allah ne bai sake ba su rabo ba. Bangaren Umaima kuwa, ko da ta koma gida tun a parking space yaya Aliyu ya tare ta. Rabawa ta gefensa za ta yi ta wuce don ba ta son masa rashin kunya, sannan ba ta son karar da energy ɗinta a kansa, don yau da batu ta dawo wanda dole a yi sa yau. Don ita ba ta da time da safe, kafin kuma ta yi aikin kwana gwamma ta yi tukuma tufkar hanci. Wani mari yaya Aliyu ya ɗauke ta da shi wanda ya zo mata a bazata. Jiyowa ta yi ta kalle sa, idanunta ya kawo ruwa, hannunta dafa da kuncinta ta ce, "Mari fa yaya Aliyu, you slapped me." Cike da masifa ya ce, "Na mare ki ɗin, ko za ki rama ne?"
Ba dai ke kin yi wa wuyan da zaki na wa matata goron haihuwa ba? Wallahi nan gaba bulala zan sa na zane ki. Mara tarbiyya kawai, sakarya wadda ta kasa killace kanta guri ɗaya gidan miji. Menene amfanin 'ya'ya irin naki masu uba daban-daban, ke ba akuya ba? No, this can't keep on. Da gudu ta yi ciki tana faɗin, "Daddy, Daddy, I'm leaving this house." Cike da tashin hankali Alhaji Bulama ya miƙe ganin yadda ta shigo tana kuka tana kiran sunansa. "Lafiya?" ya tambaya yana mai riƙe hannunta. Cikin kuka ta ce, "Daddy, gidan nan zan bari, na gaji da gidan nan. A ce ni da gidan ubana, ni da yarana ba mu huta ba. Daddy, abin da ake wasu Namir a gidan nan is too much for kids their age. Sannan ba wannan ba, yanzu nan fa mari na Yaya Ali yayi." "Mari?" Daddy ya faɗa da matuƙar mamaki. "Sai ki faɗi me kika mishi ya mare ki, ai ba wai kawai ki zo ki ce ya mare ki ba. Jiyan nan gabana babu ko kunya kika yi wa matarsa gorin haihuwa." Hajiya ta faɗa tana mai kau da kai. Cikin rufewar ido Umaima ta ce, "Dama ai Hajiya za ki ga nawa laifin, amma ba za ki ga nasa ba, tunda ni ba ke kika haife ni ba. Amma da ke kika haife ni ba za ki ki faɗar ɓangaren da matar ya Ali ta faɗa min gorin zaman aure ba. Sannan da ke kika haife ni ba za ki taɓa faɗa wa yarana cewa ubansu daban-daban ba. Sannan uwarsu ta kasa zaman aure. Ba za kuma ki taɓa barin ƴan uwansu suna kyarar su ba, ko kuma matan ƴaƴanki. Yara ƙanana ba za ku na wasa da mental health ɗinsu ba. Amma yayi dama ba gida ne baki so na zauna ba, zan bar miki ki zauna ke da ƴaƴanki." Fita ta yi a ɗakin tana jin Daddy yana kwala mata kira, amma ta ƙi sauraron sa don marin ya Aliyu ya kai ta bango. A sasan Yaya Abubakar ta ɗauko su Namir, ta ji daɗin yadda bata tarar da Yaya Abubakar ba. Bata tsaya sauraron maman Sultan ba, ta saka su cikin motarta. Kamar jira take gateman ya buɗe mata, ta figi motar ta zuwa titi. To ba saurara, anan za mu kwana, ku kasance da ni a kashi na huɗu domin jin yadda wannan labari zai kaya.